Masu magana na cewa ramin ƙarya ƙwararre ne kuma ƙarshen cika tiki tik. A yau ne rahotanni ingantattu ke fitowa daga jihar Zamfara da jihar Neja cewa sojojin Najeriya sun halaka aƙalla 'yan bindiga kimanin mutum 95. Kamar yadda rahoton ya nuna, 'yan ta'addar sun fito akan babura, sojoji sun samu labarin fitowarsu sai suka fito suka tarfa. Sojojin Najeriya sun ci nasarar tarfa waɗannan 'yan ta'adda ne a ƙaramar hukumar Rijau da ke jihar Neja a tsakanin ƙauyukan Ragada da Warari, inda sojojin Najeriya suka yi musu lugudan wuta ta jiragen sama, wanda hakan ya bai ga halaka akalla kimanin mutum 95 kamar yadda rahotannin suka nuna. Ƙaramar hukumar Rijau ta fuskanci hare-hare domin ku a satin da ya gabata an ga yadda 'yan fashi da makami suka shiga suka kore shanu da yawan gaske. Ɗaya daga cikin mabiyanmu waɗanda suke bin mu a tashoshinmu na Alfurkan da NV News da ITV ya sanar da ni yadda 'yan ta'addar suka mamaye garin da yadda mutanen garin wanda yana daga cikinsu suka yi gudun hijira suka ɓuya a saman duwatsu. Ya ci nasarar ɗaukar wasu takaitattun bidiyoyi inda ya turo mana su waɗanda suka nuna yadda suka ɓuya a bayan waɗancan duwatsu tare da yin bayani game da fatan mu musu addu'o'i kan wannan abu da ya faru, Allah Ubangiji ya kuɓutar da su. Daga baya ya sanar da ni cewa sun samu aminci domin 'yan ta'adda ɗin sun yi awon gaba dai da shanu, sun yi abin da suka yi sun wuce ba tare da su da suka ɓuya kan dutse 'yan ta'addan sun ankare da su ba. An yi abubuwa da dama na hare-hare da kuma wato farmaki na sojoji inda suka kai hari akan su waɗannan 'yan ta'adda duk a cikin satin da ya gabata. To kuma dai 'yan ta'adda ɗin sun ƙara shiga cikin wannan ƙaramar hukuma ta Rijau, inda aka ce sun taso ne daga jihar Zamfara. A daidai waɗannan ƙauyuka gabanin su ƙarasa aka yi musu wannan lugudan wuta wanda ya bayi ga halaka waɗannan sojoji. Yana ɗaya daga cikin bidiyon da suka bayyana waɗanda suke tabbatar da ingancin wannan labari, wasu bidiyoyi da suka nuna rahoton yadda abin ya kasance. Misali, bidiyo na farko ya nuna yara da mata da maza suna murna, suna kewaye gari, suna jin daɗi na nasarorin da suka samu a sojojin Najeriya suka samu na halaka 'yan ta'adda.
Wallahi tallahi. In kai nan kai wannan. Amma hoto? Amma hoto ko me kai? Kai da Allah wura uba.
Kamar yadda wani sauti ya bayyana wanda a cikin hira ta musamman aka tabbatar da faruwar wannan lamari cewa sojojin Najeriya sun halaka waɗannan 'yan ta'adda a waɗannan yankuna.
Gaskiya ne sojojin nan sun yi aiki don saboda da waɗannan mutane yadda suka hito ba su hito da wasa ba. To amma Allah da ikonsa yadda na iya nuna wa mutanen ƙasar Rijau da cewa in Allah ya yarda duk lokacin da suka hito za a samu galaban. Don da sahe mun dinga communicating da 'yan uwana camomi da Sakaba da Danko Wasagu da Mariga. To duk inda suka bi, Sakaba zai gaya muna, ni kuma zan gaya ma Mariga, shi kuma sai in aka abin shi kuma sai ya bugo mini ya ce to ga inda suka wuto fa. To muka dinga alatin sojoji, suka Ce mu kwantar da hankali na. Insha Allahu su za tunda dai har na gaya musu inda za su biyo. Don route su nan Kotonkoro ne, ba amma da suka hito daga Kotonkoro suka biyo ta Ragada suka faɗo Maburiya, to nan da suka tabbatar an ce akwai sojoji a nan Gulbin Boka, sai suka raba suka koma ta arewa. To na san aiki informer ne, don ba yadda za a iya ce sun san wuraren, mun san akwai informer daga cikin su da suka bi da su wannan route din. Da inda Allah zai kama su, sai suka hito cikin hili fallau ba ice ko guda, kuma sojoji sun riga sun tsaya stand by wurin. APC kusan biyar suka zo kuma suka sami su kai ta ɗauka.
Ita wannan motan kenan na yaƙin nan.
Na yaƙin nan guda biyar fa.
Haka.
Su suka tsaya nan daidai eka na Warari, muna zaton ba wanda ya hita duk daga cikin su, duk waɗanda suka faɗo wurin nan ba wanda ya hita.
Ka bayyana cewa kun samu bayanai tun lokacin da suka fito, kaman a kiyasi waɗannan 'yan bindiga za su kai kamar mashin nawa?
Ya buta wannan gaskiya abin da muka yi magana da shi Sakaba, mashin ta kai kusan 400 Suka fito.
suka fito. Na'am.
To amma ina ganin waɗanda suka shigo ta nan wajen mu, tunda an kashe wasu nan Shadaɗi.
Kamar an yi faɗa da su kenan tun wuraren Shadaɗi?
Tun daga wajen Shadaɗi abin ga jirgi ya kwamsi wasu. To da don group huɗu ne sai suka bazu. To da suka ji an kashe group na wanda suka biyo ta Shadaɗi, sai suka dawo suka samu suka yi meeting, sai suka dawo suka ce to su jera. Ashe jera wanda za su yi duk za a gama da su. In kaga wanda ya tsere to bai biyo wannan route din ba.
Zuwa yanzu kamar kuna da alƙaluman adadin mutum nawa aka kashe a wurin?
Gaskiya ba mu da adadi. Ba mu san adadin su ba kam.
To ko baya ga kashe su, kaman an yi nasarar kaman kwato babura ko makamansu?
Konewa ake yi masu suka. Ai ba su sojoji ba su kan ɗauki abin gansu ai. Sukan kona ne.
To ya zaka bayyana irin wannan nasara da aka samu a yau?
Wallahi alhamdulillahi, Allah mun gode ma.
Kamar wannan nasara me yake nunawa akan harkan samar da tsaro a yankin Rijau da ɓangaren Mariga da sauran sassan jihar Niger?
Sai godiya ga Allah. Muna yi ma Allah godiya, sannan kuma muna yi ma gonan Neja godiya da ƴan uwana ciyamomi da muke communicating da su, Sakaba, Danko, Mariga.
Kaman wani yanayi ake a yankin na Warari da sauran sassan karamar hukumar naka?
Wallahi lahiya lau yanzu, inda ma zan buɗe ma zan turo maka bidiyo. Ka ga yadda Rijau yau take murna, take ihu. Suna daga masojoji hannu.
To a ƙarshe wani tabbaci za a ƙara ba al'umma na cewa wannan nasara ba zai tsaya a iya yau ba ne?
Insha Allahu, da yardan Allah ba zai tsaya nan ba. Kuma ina yawan mutanenmu jaji duka, kowa kwantar da hankalin shi. Yadda na gaya musu, Allah yadda da yardansa da ƙarfinsa ba da ƙarfina ba, wannan abin insha Allahu Allah ya dinga ba mu nasara akan wannan duk lokacin da suka fito. Saboda haka ina ba jama'a na haƙuri a zauna lafiya, kuma kowa ya ci gaba da harkan shi yadda ya saba.
Al'ummar wani ƙauye sun kokanta game da yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da cin karensu babbaka a yankunan su. Suna masu kira ga gwamnati da a gaggauta ɗaukar matakan kawar da waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suke ƙaƙuba musu wahalhalu tare da ƙwace musu dukiyoyi game da halaka musu mutane tare da nakasta wasu.
Gwamnatin nan ta ƙi taimakon mu. Saboda Allah. Sai mugun abu da ake ta yi mu. Kullum tana haya mu. Jiya kamar yanzu tana nan tarihi mu. Muna ta gudu, 'ya'yanmu gudu, sadakai gudu, jikoki gudu. Mun rasa wanda za mu ɗauka.
Ba rana, kullum ba marece, ba asuba, ba rana da za a kwanta bacci ba a ce ga su ba. Tun wasu suna faɗin da yake abin an hirgita an tsorata, ko ma ba su ba ne, da an ce barayi sai a tashi a bagara.
Gaskiya ne baba.
Kun ga wannan abu ya dace.
So kamar yadda kuke gani dai, nan matasa ne maza da mata wanda sun tara hanya kamar yadda kuke gani, suna ƙone-ƙone, ana rufe hanya, kuma suna neman cewa dole dole gwamnati ta kawo ɗauki, ta kawo masu zaman lafiya a wannan wuri. Kamar yadda za ku gani dai ga su nan, kuna ganin wuta can baya, mutane maza da mata, ga jami'an tsaro nan dai suna ƙoƙari su wanzar da zaman lafiya. To a dai wannan lokaci mun ɗauki koken waɗannan bayan Allah, kuma insha Allahu za mu tura domin hukuma da kuma gwamnati su gani su ɗauki matakin da ya kamata. Mun ba matasan nan haƙuri, kuma mun tattauna da wasu daga cikin iyayensu maza da mata. Insha Allahu za mu tura wannan bidiyo domin gaba ɗaya duniya ta ga abin da ke faruwa, kuma jama'ar wannan gari a kawo masa ɗaukin da ya kamata domin ganin cewa irin wannan abun.
Neman agaji a taimaka mamu sahe da marece da rana, ba a barin mu mai bacci, ba a barin mu mu zanna.
'Ya'yanmu a kashe, mata a kashe, a ɗauke mun bisashe, a ɗauke mun dukiya. To ina za mu saka kanmu in gwamnati bata taimake mu ba? An kashe su, ga su can al'aje, ga wasu an taimaka da su. Yaran nan ya za mu yi da su? Muna son mu zanna mu ci abinci, abu ya gagare mu saboda mugun abu. Hatsin da muka shika suna bi suna fallaci, ya za mu yi da shi? Ni a gare ni nan ɗin nan banda ɗan da zai man noma, banda miji. Kowa ya sani.
Ya haƙuri baba.
To dole ne muke yi. Gwamnatin nan ta ƙi taimakon mu.
Ya haƙuri baba.
Saboda Allah. Sai mugun abu da ake ta yi mu. Kullum tana haye mu. Jiya kamar yanzu tana nan tarihi mu. Muna ta gudu, ƴaƴanmu gudu, sarakai gudu, jikoki gudu. Mun rasa wanda za mu ɗauka. Dan Allah a taimaka mu, a agaje mu. Idan dai gwamnati tana samu, in ko ba ta samu, ƙara mu zanna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. A gaskiya saboda Allah, ko da haga jama'a suka taru game da wannan yajin aiki na rashin kwanciyar hankali da ya same mu ƙasar nan. Barayi ne, ba dare, ba rana, kullum ba marece, ba asuba, ba rana da za a kwanta bacci ba a ce ga su ba. Tun wasu suna faɗin da yake abin an hirgita an tsorata, ko ma ba su ba ne, da an ce barayi sai a tashi a bagara.
Gaskiya ne baba.
Kun ga wannan bai dace ba. Ya kamata kai mu abin da muke so ita gwamnati, kai mu in muka samu zaman lahiya ta gama mu komi. Zaman lahiya shi muke so. Saboda mi mu ba wannan kuɗin gwamnati ba mu kuɗi ba a yi mu aiki ka a'a, in dai muna zanne lahiya wasu ayyuka ma sai mu yi dan ba kamar shi. To mu kaji abin da muke so waɗannan mutane.
A saurara, a saurara, a saurara da Allah. Yakuba, a saurara kai. A saurara, a saurara.
Waɗannan mutane ko da kaga haka, wallahi wannan yajin aikin da suka zo, wannan zanga-zangan nan, rashin kwanciyar hankali ɗin nan, wallahi tallahi mu kan mu ne shugabanni garin nan ba mu sani ba. Amma yaro da babba, mata da maza suka zo nan suka yi wannan zanga-zanga, ba mu san ta ba. Sai yanzu aka zo aka gaya mu, aka ce subhanallahi. Ye sai a ce yanzu misali, kana ji da kyau, kai mu abin da muke so, abin da muke so kuke gwamnati, tunda kuna tare da ita. Dama da ke tare da gwamnati shine gwamnati. To kuna tare da gwamnati nan ko kuke gwamnati, ya kamata a neman mu zaman lahiya.
Baba, insha Allah ka gani amma da kake cewa ni ba mata nake da gwamnati ba.
A Wanda duke harka.
Dan mata nake wurin hudata. Shi yasa na tsaya domin ɗauki koken kuma in tura inda insha Allah za a
Yawwa, to dan Allah da na ba ne. Kun ga jama'a, kana ji da kyau, kuna ji da kyau. Kun ga dai jama'a ana ta kana ji da kyau. Kun ga dai jama'a ana ta kashe mu, a kashe mu jama'a, su a kashe. To mu shin zan shin ya
Magana da.